Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da kasancewa tare da mu. Wata tarzoma da ta taso tsakanin manoma da makiyaya. Kakin mu shiga cikin shiri gadan-gadan, ku danna mana subscribing, ku like, ku sharing. Ku sharing wannan bidiyo. Ku danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za ku same shi. Wata tarzoma ce da ta tashi tsakanin manoma da makiyaya a cikin jihar Tawa. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin jin abin da muke ɗauke da shi. Fatan alheri zuwa gare ku. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ƙasan comment. Wane mataki ne ya kamata hukumomi su ɗauka dangance da wannan lamari?
Dama shi situation wannan an gaya ma mutane shugabobi su ɗauki matakai tsakanin saraki da su hakimai da jeunesse da préfet da maire duka duk sun yi shiru, sun san duk shekara akwai halaka amma ba ruwansu. Ba ruwansu, ba mai ɗaukan mataki kawai ba ruwansu. To kaga gashi inda take ta kan mutane. Kullum hari, kullum hari. Salamu alaikum Alhaji Haruna Barka. Eh, lalle yanzu shi mara dama tun ɗazu bisa kira na bisa kira duk papa ina kiran su, ya ce min yanzu sun kai shi inda mai gari, shi mai gari da sun ka halbe shi ijiya na sun ka halbai. To sai sun ka hana ma mai garin Koroji wani yaro na Koroji ɗauka shi, sun ka kore su. To sun ka ƙyale shi nan. To amma shi mayar da ya kai ya ce sun kai da mota sun abin ga sai sun ka ja musu kibiya ya sabka ya ce ma yara su ɗauka. To renfort dai ya ka daga Kulki da Jini.
Ta wani tsorata yanzu na kira wanda can hilin daga sun ce hillani sun ce su ba irin waɗannan na da an sani ba kenan wani wanda ya taya kan da shirin da ya taya. Sun ce ba irin waɗancan na ba waɗancan hillani na wanda aka ci arsa zawo daga gudu. Wanda kai ji ba su bari an kai illa da illa mai gari da kai inda suke da ka sanda sun ka buge shi duk gudana. Kuma suna nan tsakiyar tafki kaji suna kurkwance babu wanda ya buje cikin su. Kuma sun ce mutane ai hankali ba irin masu gudu na ba su. Kenan bindigogi gare su shirayi na waɗanga na 'yan Najeriya. Waɗanga abin gashi 'yan Najeriya tun da bakin suka ci ba irin waɗancan hillani na masu gudu ba. Kenan sai da gaske sai makamai na ƙwarai ko iko. Amma dai da halba ka ruga da sauransu bai tumka da su.
Kuma iko suna ta ba da huta da su. Bindigogi gare su maye mayan bindigogi. Lalle kun ji iko ta ba da huta da su.
Assalamu alaikum. Allah barka. Ka wallahi mu ga labari nan mugun labari. Kaga bukan luka ga suna an ka aiko an ka ce an kashe Allah mai gari. An zaga gashi formation na maka ba mu kare ba man na dawo bisa ga hanya na nake. To yanzu shi mayar na kiran shi ya ce min sun kai ga wurin, ya ce sun ga mutum mai gari bisa ga hanya. To ba su same shi ba shi mai garin kuma ba su same mai garin Koroji barayya. To ya ce kore sun ka kai shi, oui, on est presque chose. Oui, oui.
On a dépassé.
Oh, on est à Fanafiel.
On est presque, on a la porte de Kati.
Oui, oui. Ya ce mini kore sun ka kai sun gare sai lani sun ka ƙone ja bakashi. To sa'an nan ya sabka ya tambayi su ya ce mai motan ga shi na ina. Sai sun ka ce mishi yamma sun kai. To ya yi dibi ya ga shigan mai gari ta kumbala da yake saye. To shi yasa ga mu yanzu na harkoki na sun ka ɗauka mana hankali yanzu muna ta suivre ɗin situation de près.
Wane mataki ne kuke fatan hukumomi su ɗauka dangance da wannan lamari? Wannan dai abin ba na farko ne ba, a kowace shekara ana iya samun wannan matsaloli wanda ake samun artabu tsakanin manoma da makiyaya. To muna jan hankalin hukumomi da kuma sarakuna, ya kamata su dinga ɗaukan matakai kakin wannan irin lokacin ya zaka. Tsakanin makiyaya da manoma dai abu ne wanda yake dama gaba tsakanin manomi da makiyayi akwai ta. To jan hankalin muke son mu yi ga al'umma da kuma shugabobi. Kun san dai wannan abin da ake yi ba a yi ma manoma adalci. Abu ne wanda ya kamata a dinga ɗaukan matakai kakin irin wannan matsaloli su faru, ba sai an aikata ɓarna a koma ana ɗaukan matakai. Shi dai talaka manomi shi ne ake cuta, tunda manomi ya yi noman shi ya sha wahala kuma ba a barin shi ya ci amfanin noman shi. Shi neman kariya ne yake yi daga amfanin gonar shi da yake noma kuma sai a samu irin wannan matsaloli. Idan an kai ƙoƙarin ɗaukan mataki ga hannu, to abu ne wanda zai ja matsala kuma zai haifar da ƙalubale da dama. Don haka muna kira ga hukumomi su magance wannan matsaloli Don saboda abin da zai zo ya dawo. Fatan alheri zuwa gare ku.